To masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Maza Zalla. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A har kullum dai sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'adar wannan shiri ta Maza Zalla, shiri ne da kan gayyato baƙi domin tattaunawa da su a cikin wannan zaure ta hanyar zaƙulo maudu'in da za a tattauna da su. To a yau ma da yardar Allah mai kowa mai komai mun samu nasarar gayyato wani baƙon mai suna wato Yusha'u Umar Matashi, wanda kuma ya saba da gwagwarmaya ta yau da kullum kuma magidanci. Inda za mu tattauna da shi akan maudu'inmu na wannan mako, wato a mafi yawan lokuta ana zargin maza da yaudara wajen neman aure kai tsaye. Kafin su je neman wannan auren kai tsaye sai sun yi ta wani 'yan dabarbaru domin kauce-kauce kan shin yaya za su yi su yi auren. Akan wannan maudu'i ne za mu tattauna da Malam Yusha'u Umaru, kuma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, masu kallo da sauraronmu a dakace mu.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
To masu kallo da sauraronmu, barkanmu da dawowa. Kai tsaye za mu je ga bakon namu. Malam Umar Yusha'u, barkanmu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci.
Yauwa.
Da fatan ka shigo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Na'am. To ka ji maudu'in da za mu tattauna a kan shi a farkon shimfiɗar da na yi a cikin shirin, amma kafin mu shiga shi asalin maudu'in namu, za mu je ga ita wata tambaya da muke yi wanda ita ce ta zama zakaran gwajin dafi ga duk wanda ya hau wannan kujera kuma a cikin wannan zaure. Wato tambayan nan da yawan mata mafi akasarinsu suke yi na cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. A naka ra'ayin, ka yarda da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne kamar yadda matan da suke faɗa?
Kai, namiji ai shine ɗan goyo.
To kamar ya?
Wanda uwarshi ta ɗaure shi da zani atamfa. Kwatan kwatan ba ma roba ba.
Na'am.
Ta yaya za a ce namiji ba ɗan goyo ba ne?
To,
Namiji shine ɗan goyo kam.
to amma wane dalili ne ya sa za ka faɗi haka?
Dalilin da zan ce namiji ɗan goyo ne, ita mace ta ce namiji ba ɗan goyo ba ne.
Mm. Mm.
Me nata dalilin ta ce cewa namiji ba ɗan goyo ba ne? Shin ta aure shi ne ko kuma sun yi soyayya da shi ne ya yaudare ta ne, yana soyayya da ita kuma kan ƙanwata ko kuma kan ƙawarta.
Mm.
Shi ne wannan dalilin za ta iya furta baki ta ce mai ba ɗan goyo ba ne, ko kuma shin suna zamantakewar aure ne ya ƙaro mata aure, ya ƙaro mata kishiya.
Mm. Mm.
Shi ne za ta iya cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, ko kuma shin mene ne? Ai namiji shine ɗan goyo tunda shi namijin ya zo ya ce yana son ki yau, kuka fara soyayya rimi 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 kuna yi kuna yi kuna yi soyayya ke da shi.
Mm. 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 Mm.
In dai soyayya ce ta aure ba zai yiwu ki zo ya zo yana soyayya da ke ya ce zai so ƙawarki ba.
Mm.
In dai namiji auren ki yana soyayya da ke ya ce zai so ƙawarki.
Mm.
Tana da right da za ta ce ba ɗan goyo ba ne.
Mm.
To shin in ba haka ya mata ba, kuna cikin soyayya kuna aure kuna zamantakewar rayuwa da ke da mijinki.
Mm. Mm.
Kina zamantakewar rayuwa ke da mijinki kuma ki ce mai ba ɗan goyo ba ne, shin ya yaudare ki ne ko kuma ya ce zai ƙaro miki kishiya ko kuma me ya miki ne na rayuwa haka da har da za ki furta baki ki ce mai shi ba ɗan goyo ba ne?
Mm. To mafi yawan lokuta Malam Umar, ko in ce Malam Yusha'u, su mazan suna matan suna kafa hujja ne da cewa sukan sadaukar da soyayyarsu ga ɗa namiji tsawon lokaci, amma in lokacin aure ya kusato suka ce mai ya fito, sai ka ga ya yi tsallen baɗaho ya ce shi bai shirya ba, ko kuma a'a ya tafi gari kaza neman kuɗin aure, wanda sai a kwashe shekaru 5, 6 bata ƙara ganin shi ba kuma bata ƙara jin labarinsa ba. Ba ka ganin wannan ɗabi'a da mazan suke nunawa, ko in ce mu maza muke nunawa, tana ɗaya daga cikin abin da ta janyo ake gaya mana wannan magana na cewa namiji ba ɗan goyo ba ne?
Ai su mata kala kala ne.
Mm.
Haka maza ma kala kala ne.
Mm.
Ba duka aka haɗu aka zama ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Ita mace kana zuwa gonanta ka zo yau ka zo gobe, ta san da me ka zo mata.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Ta san wannan Da niyyar aure da kuma ita kawai tana kallon ka ma yanayin ka zo ɗaya, ka zo biyu, ka zo uku, ta san me ya kawo ka.
Mm.
Ta san me kake nufi a tare da ita.
Na'am.
Shin aure ka zo ne ko kuma ka zo ka ɓata mata lokaci ne?
Mm.
Ko kuma ka zo ne kawai kana neman wani abu a gare ta ne ko dai abu makamancin haka.
Mm.
Duka sun sani.
Mm.
Sai dai kowacce wata ta yi wata bata yi. Dama ce ka san su ba su da zurfin tunani.
Mm.
Tunanin ka da nasu ba ɗaya ba ne.
Mm.
To maybe wata za ta kalle ka da abin da duk macen ka zo gun ta san da me ka zo mata.
Mm. Mm.
Amma akwai yanayin wacce za ta iya ɗaukaka a haka da haka.
Mm.
Ku ci gaba da tafiya, ta san halin ka, ta san waye kai, ta san wasu ma ana ce mata wani namijin wane shi ba ɗan kirki ba ne, kaza kaza kaza, ta sani fa.
Mm. Mm. Mm.
Amma kuma za ta zo ɓata lokacin ta a kanka, ta baka lokacin ta, ta ma dai abubuwa da duka ta dinga rayuwa da kai haka.
Mm. Mm.
Kuma alhalin shi kuma tana da wanda take so, shi kuma wani shi da gaske ne yana son ta da gaske, auren ta zai yi.
Yana son ta da gaske. Mm. Mm. Mm.
Auren ta zai yi. To sai ga kai da ba auren nata zaka yi ba kuma ta sani.
Mm.
To shi wanda zai aure ta ɗin, ba ta ba shi lokacin ta sosai kamar nata ba wanda ba auren ta zai ba.
Mm.
To wasu mazan suna zuwa irin a zo irin da ƙarya haka shi kaza kaza ko kuma dai wasu abubuwa irin na rayuwa dai.
Mm.
Namiji ne zai aure ki da wani ba zai aure ki ba.
Mm. Mm.
Yanayin shi daban ma da zai dinga miki, yanayin abubuwa ma da zai dinga miki duka ba ɗaya ba ne. Wanda ba zai aure ki ɗin nan ba zai fi miki shi ma.
Mm.
Zai dinga yi miki wasu abubuwa rayuwa, wasu abubuwa duka irin matsalar ki ta taso, za ki je kai mai kukanki, wannan ba zai gagara ba.
Mm. Mm. Mm.
Shi kuma wanda zai aure ki, shi aure ne a gaban shi.
Mm. Mm.
An zo maybe an ce ya turo kuma an ce dai wasu abubuwa duka dai lissafin shi duka da yana ƙuruciya yana wasu abubuwa irin akwai wanda zaka ga yana kallon ƙwallo, wani kallon dambe, wasu abubuwa makamancin haka.
Mm. Mm. Mm.
To shi yau kuma ya fara zuwa wurinki, ya sa ran zai yi aure.
Mm. Mm.
To kinga tun daga nan fa lissafin shi zai canza.
Mm.
Lissafin da wasu ɓarna da kuɗi da yake a gefe, wasu kashe kuɗi da yake wannan ba lissafi ba,
Mm. Mm. Duk zai taƙaita.
duka zai canza.
Mm.
Hankalin shi zai dawo kanki, zai fara magana ta aure.
Mm. Mm.
Ka san ƙarfi kala ƙarfi, kowanne da kalan nashi.
Kowa yana da nasa. Mm.
To wani daga lokacin da ya sa niyyar auren ki ɗin nan, zai dinga zuwa irin in ya samu idan ya je kasuwancin shi, ya ɗan yi kasuwancin shi, ya ɗan samu kuɗin shi, zai je wani ɗan samu ƴan ribar sa ɗan irin 5,000, 6,000, 10,000 haka.
Mm. Mm. Mm.
Wani ba zai kashe su a banza ba kamar da kallon ƙwallon nan gidan damben nan ko kuma a je a sayi shadda a dinga zuwa ana wasu ƙananan kaya masu tsada haka.
Mm. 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 Mm.
In ya samu kuɗin zai iya zuwa ya siya atamfa ya ajiye.
Mm. Mm.
Haka gobe ma in ya fita ya ɗan samo ɗan yuyu ɗin shi ya ɗan tattara haka.
Mm.
Zai iya zuwa ya sayi wani abu ya ajiye.
Mm. Mm.
In aka koma kasuwa dai duka dai haka aka je haɗa kayan auren.
Na'am.
Shi lissafin ya canza duka ba ta wannan abubuwan yake ba.
Ah, na'am. Kamar idan na fahimce ka Malam Yusha'u, za a iya cewa kai tsaye su ma matan suna da nasu laifi ta wajen bayar da gudummawa har ta kai ga an yi musu laifin da za su bayyana namiji a matsayin ba ɗan goyo ba ne kenan? Na'am. To mu dawo ga maudu'inmu wanda a wannan mako shi ne za mu kalla kuma a kansa ne za mu tattauna kan cewa zargin da ake mana mu maza wajen yaudara ta hanyar ɓata lokaci da muke yi wajen neman aure. Me za ka ce a wannan ɓangare?
Na ɓata lokaci da muke yi.
Eh, da ake zarginmu da yaudara kai tsaye wajen ɓata lokaci wajen neman aure kai tsaye.
Eh.
Misali, in ba ka gane tambayar ba, kamar ni ne ina soyayya da wata, maimakon in je kai tsaye cewa aurenta nake so, amma sai in yi ta bin wasu hanyoyi na abun nan kaza can kaza can kaza kamar yadda ka faɗa a cikin wancan maganar taka ba tare da na je kai tsaye cewa aure zan yi ba. Wannan ya sa suke zarginmu a matsayin mayaudara. Me za ka ce a kan wannan?
Shi aure ɗan bincike ne.
Mm.
Misali ka ga wannan yarinyar na gan ta ina son ta.
Mm.
Yanayin abubuwan da take ni ne nake gani ba wanda take a can gefe wannan take yi.
Mm.
Ni na gani ina son ta, zan iya rayuwa aure da ita.
Mm.
Amma shin kuma an ce shi aure dole sai da bincike, sai an yi bincike.
Mm.
Ka gan ta kana son ta misali, in ba da yaudarar za ka je da gaskiyan auren za ka je.
Mm. Mm.
Kafin ka je gurin yarinyar nan ka ce mata kana son ta har a je iyayenta su neme ka su ce ka turo ko abu makamancin haka.
Mm.
Sai ka ɗan bi sigar da zaka ɗan buga jiki ka ɗan dinga irin maƙotanta da ko dai wasu mutanen haka haka ka ce ni ina son wance amma fa da aure nake son ta. In ma kana da abokai unguwarsu da aure nake son ta.
Mm. Mm.
Amma shin ya kake gani ya yanayin halayyar yarinyar nan yake kaza kaza kake gani?
Halayyar Mm. Mm. Mm.
Ni da ke ba wani abu ba ne duka ba ka iya ɓoye mun ita ma bazan ɓoye ma ba saboda na yarda da kai ne shiyasa. Amma ina son muyi magana imu imu da kai.
Mm.
Shi idan tana da wani abu zai iya gaya ma yace eh gaskiya wance tana da abu kaza kamar da ka tambaye ni Shawara ko kuma dai kamar da muke tare da kai haka.
Mm. Mm. Mm.
Ba zan iya ɓoye ma komai da komai a kanta ba.
Mm.
Shi aure ba kyau sukan aure ma wasu aka ce ko.
Mm.
To zan iya ce ma kaza kaza ita wane ga gaskiya tana kaza tana kaza ga abin da take mara kyau, amma shi mene ne shi Allah yana iya shirya mutum a kowane lokaci.
Mm. Mm.
Zaka iya zuwa kanka kai kanka a gurin yarinyar nan haka.
Mm.
Ka je ka fara neman soyayya yarinyar nan a hankali a hankali.
Mm.
In kana neman soyayya sannan za ka fara ce mata to ke fa da kai da gaske kake so ka aure ta ba wai irin haka hakan nan ba.
Mm.
To sai ka tsaya ka duba ka lissafa gani wane irin lokacin da ta baka ko kuma wane irin kula da ke take akan ya da ka dinga yi kana lissafa da ka dinga yi a rayuwan ka kai ita wannan fa tana da lokaci na.
Mm. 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 Mm.
Shin kuma gaskiya in na faɗa mata magana ko na ba ta shawara makamancin haka tana amfani da shi.
Mm. Mm.
Saboda gaskiya zan iya rayuwar aure da wannan.
Mm.
Sannan kuna zuwa wurinta kuna fira fira haka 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 har ya kai ga a gidansu an neme ka.
Mm. Mm.
Aka ce ka turo in da gaske kake aka ce ka turo, to shine zaka je ka tura zaka je ka yi magana da iyayenka ka ce kai fa ka ga wance ka ce kana son ta amma an ce ka turo.
Mm. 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 To mun ji ɓangaren mace kenan. To mu a ɓangaren mu maza wanda mu aka fi zargi cewa muna yaudarar su mata a kan kamar zarginmu da ake yi na cewa kai tsaye ba ma nuna cewa auren yarinya za mu yi sai abubuwa sun lalace ko kuma sai ta kai ga an zo an ce mu turo sai ka ga muna 'yan zame-zame kamar yadda na faɗa a farko. Wani sai ya hau mota ya ce zai nema kuɗin aure, wani kuma zai iya cewa a'a shi bai shirya ba a daidai wannan lokacin. Me za ka ce to a fannin mu na maza ba na mata ba?
Eh, akan haka shi namiji da lokacin da ai ba dole sai kana da kuɗin aure ba za ka fara zuwa kana soyayya gun yarinya ba.
Mm.
Shi kuɗin aure ba tara su ake ba.
Mm.
Allah ne ke kawo su ka roƙa. To shi idan za ka je kana so ba ka da kuɗin aure za ka iya zuwa ka ce da ka ga yarinya ka ce gaskiya wannan yarinya ta burge ka, za ka iya rayuwa da ita har gaba da abada.
Mm. Mm.
Yanayin abubuwan da take duka ya burge ka.
Mm.
Za ka je kai kanka ka ce kana son ta.
Mm.
In yarinya ta amince ma eh tana son ka kaza kaza amma sai ta ce ma ka turo.
Mm.
Za ka iya ce mata eh zan turo iyaye na amma gaskiya za a iya ɗiba mun wasu ɗan lokaci zuwa kaza haka gaskiya yanzun tsakani da Allah ban shirya ba.
Mm. Mm.
Amma ya kike gani? Za ki iya jira na?
Mm.
In za ki iya jira na zan iya turo iyaye na ayi magana a tsaida magana. Daga nan ma na tafi fafutukan neman kuɗin aure. Muna yi muna soyayya, muna yi muna soyayya. Idan kuma hakan ba zai yiwu ba, kin irin dai ban da kuɗin aure zan iya ce miki gaskiya ba wai son ki ne bana yi ba, ina son ki.
Mm. Mm.
Ke ma kin shaida ki zaki ba wasu labari cewa ina son ki.
Mm. Mm.
Shin amma mene ne?
Mm.
Gaskiya ban da kuɗin da zan yi aure yanzu amma ina nema.
Mm. Mm.
Zan kuma ƙara nema akan nema.
Mm.
Na cewa in turo ayi maganar aurena da aurenki, ya kike gani, za ki iya jira na a ɗiban mun ɗan wasu lokaci kaɗan ko kuma shin kina da wanda kike kina da tsayayye wanda zai zo ya aure ki?
Mm.
Wanda zai zo ya aure ki kawai yanzu indai ya shirya auren ki zai aure ki kuma iyayenki su kuma ba su iya jira na zuwa wannan lokacin ba.
Mm.
Ba zan tsaya in ɓata miki lokacin ko abu makamancin hakan ce ko in yaudare ki irin haka ba.
To, na'am. To Malam Ishau, ka faɗi wannan ga mazan da kai tsaye kenan za su je wajen yarinya su faɗa mata gaskiya, wanda ake bayyana su masu dattako, masu gaskiya kuma waɗanda ba sa son su shiga wata hanya ta daban wanda ba a amince da ita ba a addinance da kuma al'adar Malam Bahaushe.
Mm.
Akwai 'yan yaudara. Akwai buƙatar ka yi wa kamar masu kallo da sauraronmu ƙarin haske kan idan samari sun zo wajen yarinya, idan 'yan yaudara ne, ga ta siffofin da za ta gane cewa wannan ɗan yaudara ne, wannan ba da gaske yake ba. Duk da cewa su ma a nasu ɓangaren matan sun san cewa in wane ya zo wajensu sun san cewa da gaske yake, in ba da gaske yake ba ma sun sani.
Mm.
Mm.
Akwai yanayin kulawan da namiji zai dinga baki.
Mm.
Kiga duk bayan minti kaɗan ya ɗaga waya ya kira ki.
Mm.
Ya je ya ji in kin tashi ya lafiya, ya kike, ya kaza kaza makaranta, ya abubuwa duka ya tambaye ki abubuwan da kike yi.
Mm.
Fatan kina cikin ƙoshin lafiya, lafiya lau.
Mm. Mm.
Duk namijin da zai zo a ce yanzu yau ya zo wurinki da daddare, ya koma gida ya kira ki a waya kuna waya.
Mm. Mm. Mm.
Tun daga nan har ku fara yin bacci kuce za ku yi bacci.
Mm.
Yana da lokacin ki.
Mm.
Ya baki wannan lokacin.
Mm.
Washin gari ya waye ya tashi, ya je ya brush yayi abubuwan shi ya karya dai ya kira ki a waya ya ce ya kike, ya kaza kaza mene kin tashi lafiya abubuwa dai haka.
Mm.
Kaza kaza.
Mm.
In ya baki wannan lokacin, kike riƙe wannan lokacin, kika ga to da rana ma haka zai fita kasuwa, yana kasuwan nan yana abubuwan shi, zai iya baki lokacin shi ya kira ki, ya yi miki magana, ya ce miki kaza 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 kike abubuwa kaza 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 kaza.
Mm. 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 Mm.
To tun daga nan ai duk mutumin da ke son ka shi zai baka lokacin shi.
Mm.
Tun daga nan zaki fara gane wannan ya yake ya kaza, ko kuma kullum shi ke nan magana, zai dinga miki magana akan shi, magana shi yana so ya zo gidanku, yana so kaza kaza, yana so a yi kaza kaza kaza.
Mm.
Shi bai so ya wuce kaza bai aure ba, ya kike nan kaza kaza kaza. Zai dinga kawo miki magana aure. Duk namiji ko da ba irin zai zo miki ba irin soyayya ba, zaki da kanki zaki da ido zaki gani. Abu kalma ɗaya ce namijin da zai zo gurin ki ba da aure ba bai so.
Mm. Mm.
Magana cewa a turo a zo ayi maganar aure a gidanku kaza kaza kaza. Duk namijin da ba aure zai ba.
Mm. Na'am, baya buƙatar wannan kalmar.
Wannan kalma zama yanzu ma kuna faran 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 kike mai wannan kalma, zaki kamar yana miki haka, yana miki kamar irin ranshi a ɓaci irin haka. Kin gane?
Mm. Na'am.
To mu maza kala kala ne. Ka san kuma kowane mutum akwai kalar halin shi.
Mm. To amma
Haka suma matan kala kala ne.
Na'am. To amma Malam Yusha'u, a daidai wannan gaɓar zan ma tambaya, amma kafin in ma wannan tambayar, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo zan ɗora da ita wannan tambaya da zan ma, wanda da ita ne za mu tashi a kan inda muka tsaya. To masu kallo da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci a daidai wannan gaba da muke tattaunawa da Malam Yusha'u Umar, kuma muna tattaunawa ne akan maudu'inmu na wannan mako na yau, wato yawan ko kuma in ce da dama ana ɗora zargin yaudara akan maza kai tsaye, wanda ake kafa hujja da cewa ba sa bin hanyoyin da ya kamata wajen neman aure kai tsaye. Akan wannan maudu'i ne muke tattaunawa, kuma a daidai wannan gaba za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, sai a dakace mu.
Labarina cike yake da ban tausayi, labarina cike yake da ban al'ajabi, labarina cike yake da ƙalubale, labarina cike yake da ban dariya. Duniya labari ce, abin cikinta ma labari ne. Gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yake ƙwanƙwasa zukatan al'umma daban-daban a salo na nuni cikin nishaɗi da kuma hannunka mai sanda, a cewar Malam Bahaushe.
Akwai wanda ba su jin magana, 'yan shaye-shaye, 'yan dodging class, yaran masu kowa akwai a makarantar.
To ni dai na san ba ni ciki dama, saboda albarkacin na ci albarkacin akwai dai ƙauna tsakanina da shi, kuma sannan ga karantawa da nake tafsir a nan masallaci.
Shirin Labarina na karɓar baƙunci ko kuma saƙonnin karta kwana ga duk masu buƙatar isar da saƙon darasin rayuwar duniyar da ta koyar da su darasi a jami'ar gidan Bankashi. Shirin Labarina na zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 na yamma. A ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu je ga tattaunawar mu da muke yi da Malam Yusha'u Umar, inda muke tattaunawa akan maudu'in mu na yau, wato mafi yawan lokuta ana zargin maza da yaudara wajen neman aure kai tsaye ta hanyar wata ƙumbiya-ƙumbiya da suke yi ba tare da zuwa kai tsaye wajen neman auren da ya kawo su ba. Akan wannan maudu'i ne muka tattauna muka je hutun rabin lokaci, kuma mun koro bayanai da dama wanda Malam Yusha'u Umar yake mana fashin baƙi dangane da wato yadda ake gane wato samari 'yan yaudara da kuma waɗanda ba 'yan yaudara ba, da kuma mata 'yan yaudara da waɗanda ba 'yan yaudara ba. Daman kafin mu je hutun rabin lokaci akwai wata tambaya da na ce zan mai muka je hutun rabin lokaci. Yanzu kai tsaye za mu koma cikin shirin gadan-gadan. Malam Umar, Malam Yusha'u, barkanmu da dawowa.
Yauwa.
Na, ɗazu zan ma wata tambaya kuma muka je hutun rabin lokaci, wanda ka koro jawabai akan irin kamar siffofi da za a gane namiji ɗan yaudara. Malam Yusha'u, a mafi yawan lokuta mu fa ake ɗora wa zargin nan na yaudarar 'yan mata, kasancewar idan mace ta yadda da kai kuma.
Kuma ta yadda ta baka zuciyarta ba ta iya canjawa. Duk yadda za a je a dawo za ka ga ta tsaya tsayin daka cewa kai take so. Wani lokacin ma sai ta kai iyayenta ƙara wajen baffanninta ko wajen iyayen shi mahaifinta ko waɗansu dai wanda take tunani cewa za su faɗa wa iyayenta su ji, walau abokanansu walau kuma waɗansu dangi da suke da alaƙa da su iyayenta. Ba ka ganin cewa a daidai wannan gaɓa namiji ya fi yaudara a kan su mata?
To. Kowa akwai kalan nashi, namiji da mace. Kowane akwai kalan nashi, yaudara kala kala ce.
To amma ba Na'am.
Haka ga mace ga namiji. Ita yanzu mace misali, mace tana soyayya. Duk inda ka ga mace dole dole ai ita mace dama allura ce a cikin ruwa mai rabo kan ɗauka. Ba zai yiwu ace idan ka ga mace za ka je ka ce kana son ta ka ce dole dole kai ba ta kula kowa ba, ba ta so kowa ba, ba ta tsaya da kowa ba. Dole dole sai da kai. Saboda namiji yana da kishi. To kaga kuma in dai kai wa mace haka ba ka mata adalci ba.
To amma ai Malam Yusha'u, a lokacin da aka fahimci juna aka riga a gida aka sani aka ma alƙawarin cewa za a baka, to ai a ganina bai kamata a ce ai kuma ta ƙara kawo wani ba, wanda wannan ɗin zai iya kawo barazana a tasirinku ko kuma zai iya karya tasirinku na alaƙa tsakaninka kai da budurwarka ko tsakanin saurayi da budurwa. Ba ka ganin cewa idan aka zo wannan gaɓa kamata yayi ta haƙura ta tsayar da kai kai ɗayan?
Ita mace in dai an kai ga cewa an tura gidansu har an kai kuɗi ma wasu abun kan kai namiji yana gidansu. In za ta yi adalci. Da ma ita yanayin iyayen nata ma bai kamata a dinga barinta tana fitowa tana yin fira da wasu samari ba kaza kaza. Saboda namiji yana da kishi sosai. Yana da kishi. Ni ba officially ma ni yanzu da ke ji ni idan ina soyayya da mace misali, ni ba ma a kai ga na kai komai gidansu ba. In soyayya nake da ita, wallahi wallahi ke jiki in ji santa nake tana son sosai. In ga tana magana da wani irin namiji ma dai wanda dai irin ma kai ni ƙarshe ma ni har iyayenta ma wanda dai dole ba na san ba zan iya raba su ba. Amma na ga suna irin wata magana irin daga ita shi shaka da ita da shi ba na jin daɗi ko kaɗan. Ba zan ji abu a raina kamar wani abu balle kuma a ce namiji ne ma wanda shi ma kawai ɗan layin su ne ko kuma irin dai haɗuwar makaranta ne kaza suke kala abun su ga suna magana nan ba daɗi. Wani abu ma wani ma zai ji ma har ka ga sun daina magana da budurwar nashi, sun ma kai an ma kai wani lokacin kuma ga alamun magana ta yi ƙarfi, an kai wani lokacin kuma an kai wani lokacin duka dai suna gaba ba sa magana kaza kaza. To ai nan maza namiji yana da kishi. Amma wasu sun ce ma kishin Namiji ya fi na mace, su kuma wasu matan sun ce ƙarya ne.
namiji. To amma Malam Yusha'u, a daidai wannan gaba fa shi wannan zargi da ake ɗorawa a kan mu maza cewa mun fi mata yaudara. Ba ka ganin cewa wannan magana tana kan gaskiya, biyo bayan cewa za ka ga saurayi ya tara 'yan mata wajen biyar, shida, waɗansu ma sukan haura wannan adadin, kuma duk sai ka ji ya ce da niyyar aure ya zo. Kuma ko addininmu bai ba mu damar cewa ka auri mata fiye da huɗu ba, amma kana da 'yan mata wajen 10 kuma kowacce ka ce da niyyar aure ka je mata. Ba ka ganin cewa wannan kai tsaye yana bayyana cewa mu maza mun fi mata yaudara?
Kamar na ce ma yaudara ko ne kalar tashi. Ita yanzu mace fa, mace yanzu da kuɗin da maganar aure a kanta, akwai maganar wani a kanta. Maybe akwai kuɗin shi a gidansu. Misali kai ka ganta in ba samu sana'a ba, kai ka ganta ka ce kana son ta. Ba za ta taɓa ce ma ba ta son ka ba. Dole ta baka lokaci, ta baka lokaci. Sai ka san tara maza, mace ta tara namiji ɗaya, biyu, uku har ya kai guda 10. Kuma a ga kuɗin wani a gidan nan naku, to ke ba ka in dai mace ta yi tunani yau da kuma wasa, yau ga wani zai aure ki da gaske, su kuma wanda suke zuwa miki ɗin nan kaza kaza, yau da gobe ko wani akwai kalan maganar da ya faɗa miki. To yanzu misali wannan ya zo ya faɗa miki wannan, gobe wannan ya zo ya faɗa miki wannan. A cikin su dole ba za a rasa wanda zai hura miki kunne ki ji shi fa wancan ɗin fa wannan kuɗin shi ke gidansu fa, ke fa yanzu kamar ma kawai manage ke da shi, kamar ba kya san shi, ba kya san shi, kamar a yanzu ma fa kamar ke za ma ki cewa a maida mai da kuɗin shi fa shi ga wani ga wani kika fi so.
To mace dai ya kamata in dai a ce auren za ta aka kai kuɗi gidansu na namijin da zai aure ta. Ya kamata duk wannan irin nanayen da irin wannan abubuwan ta yi na ƙuruciya nan duka, a je duka ta ajiye su a gefe. Ta kama guda ɗayan nan.
To mu je ɓangaren maza, su kuma ya yaudarar su take? Tunda ka ce kala kala ne, ka faɗi ta mata, to mu je ɓangaren mu ta namu mu maza.
Yaudarar Shi namiji yanzu idan zai yaudari mace misali, zai yaudari mace, akwai namijin da za ka same shi yana da 'yan mata sun kai guda 10 shi ma haka. Wani ma sama da guda 10. To, za ki ga yanayin kula da ya dinga baki. Misali, duk namijin da ya zo, zai zo miki yau, ƙarfe zai zo miki, bayan sallar isha zai zo miki, gobe zai zo miki, zai sati yana zuwa miki. Irin haka kuma irin za ku iya yin awa 1, awa 2. To za ki ga ya wani irin miss call, duk namiji in dai kuna tare da shi aka yi mai miss call, kiga an kira wayan shi aka tana ringing. Ya danna ya sa ta aljihu, bai ɗaga ba ya maida ta aljihu. To gobe ma ya zo miki haka, jibi ma ya zo miki haka. Ai dole kin fuskanci wani abu. To eh mana, to in waya ne da irin abokin shi ko kuma wani irin haka mutum haka normal. Ai dole zai ɗaga kuma ya ɗan ce mai hello kaza kaza ina kaza. Amma bari na gama za muyi magana. Amma kowa bayan da kuma ya ɗaga wayan mace a gaban mace. Ai ba zai yiwu ba ko?
Na'am. To amman mu je kamar idan za ka yi alƙalanci a kashi 100 na yaudara da ake yi a daidai wannan lokaci kuma a daidai wannan zamani da muke ciki, shin mata ne suke da kashi mai tsoka ko kuma maza ne suke da kashi mai tsoka?
Ai abun ba ɗaya ba ne, daman ma ba ɗaya ba ne. Daman yaudaran ma ba ɗaya ba ne. Ai namiji ya fi mace damar yaudara. Ita mace ba ta da dama da dole dole sai an zo an ce ana son ta. Shi ko namiji ko ya yake, ko ya mace ko ita wace ce zai iya zuwa ya ce yana son ta. Ƙarshe ta ce ba ta son shi ko kuma dai ba za ta sa hannu ta buge ba. Ƙarshe ta ce kalmar mara daɗi ta ce mai ba ta son shi. Ita ko mace dole dole sai ta zo an zo an ce ana son ta. To ai ka san kuma ai saboda haka ba za ka haɗa yaudarar mu
da ta mata ba.
Maza da namiji ba da mace ba ɗaya ba ne gaskiya.
Na'am, to wane kira za ka yi daga ƙarshe a ganin cewa ɓangarorin biyu an samu daidaito, an daina samun matsala ta yaudara a tsakani domin a samu kamar jituwa a tsakani, a daina samun taɓarɓarewar ita soyayya wanda zai jawo tsaiko ko kuma tsawon lokaci ba a kai ga aure ba?
Eh, kamar yadda na ce ma, daidaituwa haka kowa ya daina yaudarar kowa dai haka dai ko? Ai ga kowane ko ɓangaren matan da ɓangaren mazan ko ina akwai ɓata gari, akwai na kirki, akwai ɓata gari. Yau ke ce kika ji an ce wannan fa soyayyan wancan ne kaza kaza, shi yake son ta, kullum shi ke gani a ƙofar gidansu. Kullum shi kike gani a ƙofar gidansu. Balle ma wani irin yake barin garinsu yake zuwa wani gari neman kuɗi. Kullum wannan nake gani a ƙofar gidan. Ke kina tunanin fa shi wannan ɗin, shi fa shine kamar shi zai auri wance, kowa 'yan unguwan suna sa ran kamar shi zai aure ki fa. Amma ke baki sani ba, can garinsu da ya bari maybe ma an kai kuɗin shi da ranar shi aka, an sa mai rana. Amma ke mace baki sani ba. Kuma ba ki taɓa sani ba, tunda ai ba can kike ba. Shi ko zai nuna miki zai aure ki, zai aure ki, haka ana mai tafiya tana ta tafiya, tana ta tafiya. Wasu in ba su zurfin tunani sun sauri sun ce ma namijin ya kamata ka turo a yi magana aure a gidanmu ba. Sai su ta ɓata ma kansu lokaci, ta kora samari a kan shi. Ta ɓata ma kansu lokaci, ta kora samari a kan shi. To kaga wannan tsakanin da Allah ba mace adalci ba. In ka san ba auren mace aka yi ba. Kana fara soyayya da ita ka ce ke ni gaskiya ban tashi aure ba, amma ke shaida ce gaskiya cewa ina son ki. Amma shin menene? Ba zan wurin miki ne ce kada ki zauna ki tsaya da kowa ba, ni miki haka ba miki adalci ba. In kin samu wanda kike son za ku aura ku yi aure da shi. Na baki dama ki je ki neme shi, amma kin san ina son ki, amma gaskiya ni ban tashi aure ba.
To masu kallo da sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan ne za mu dakata a cikin shirin Maza Zalla na wannan mako. Yanzu a madadin shi bakon namu Malam Yushau Umaru, sai kuma Abu Ubaidillah wanda shi ne ya tsaya mun akan na'ura kuma ya tace shirin rangada ɗau yadda kuka kalle sa. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci nake cewa mu kasance da alkhairi.